Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwa da macijiya kashi na biyu. Bayan shekaru 14, hankali kwance take busa sarewarta ba tare da wani tsoro ko fargaba ba. Yayin da ƙarar sarewar gaba ɗaya ya karaɗe dajin. Kwance take a kan jibgegiyar bishiyar da ke tsakiyar dajin. Lumshe idanuwanta ta yi waɗanda suke ash color masu ɗaukan ido da hankali. Yayin da gashinta wanda yake baƙi ya rufe mata fuska. Hakan bai ba ni damar ganin fuskarta sosai ba. Baje gashinta ta yi. Masha Allah bakina ya iya furtawa. Ganin irin tsananin kyawun da take da shi. Sanye take cikin rigar 'yan Fulani wanda suka yi matuƙar karɓar jikinta sosai. A hankali na fara ganin macizai na fitowa daga cikin ramukansu suna nufar inda take, yayin da suka zagaye ta baki ɗaya. Murmushi ta yi na jin daɗi. Ganin sun firfito gaba ɗayansu. Riƙe ɗaya daga cikinsu ta yi sannan ta motsa ɗan ƙaramin pink lips ɗinta ta ce, "Yau dai na kawo muku ziyara ko? Yanzu kun yi farin ciki? Shi kenan to, yanzu ni zan tafi kar inna ta ga bana nan. Saboda tsawon shekaru bata san ina fita ba, duk zatonta ina cikin ɗaki. Don haka ni zan tafi yanzu sai mun sake haɗuwa." Dira ta daga kan bishiyar yayin da ta fara nannaɗe fuskarta da mayafinta don kar wani daga cikin ƙauyen ya ganta. Tafiya take ƙoƙarin yi, amma sai ta ji an riƙe mata ƙafafuwa. Kallon ƙafarta ta yi ganin yadda macizai suka riƙe mata ƙafa alamun ba sa so ta tafi. Murmushi ta yi wanda ya sa asalin kyawun ta ƙara bayyana. Sannan ta cire macizan daga jikinta ta kalle su ta ce, "A'a abokaina, ku bari na tafi. Ku kanku kun san da cewa ba ni da babban aminai sama da ku. Idan ban tafi ba asirina zai tonu a wajen inna. Saboda ta gargaɗe ni cewa kada na kuskura na fita daidai da tsakar gida kar na fita. Kuma ta ɗauka tsawon waɗannan shekarun ina cikin ɗaki ne ban taɓa fita ba." Zama ta yi hawaye na fara sauka a kan ƙuncinta ta ce, "Ni kaɗai ce a ƙauyen nan ba a bari na na fita, kuma ni kaɗai ce na yi karatu a ƙauyen nan. Duk sanda na tambaye ta na ce mata yaushe ne ma zan dawo rayuwa kamar kowa. Yaushe za ta bar ni na fita kamar yadda su ma yaran ƙauyen nan ke yi? Amma ko da yaushe amsa ɗaya take bani shine sai nan gaba, sai kin cika shekara 20 a duniya." Taɓa sarƙar da ke wuyanta ta yi yayin da take jin zuciyarta na yi mata ƙuna da raɗaɗi ta ce, "Yanzu shekaruna 19. Har yanzu ba ta bari in fita. Babu wani ɗan ƙauyen da ya taɓa ganina. Yanzu sau biyu kenan tsawon waɗannan shekarun ina fita ba tare da ta sani ba. Gashi mahaifiyata har yanzu ba ta farfaɗo ba. Don haka ku bar ni na tafi." Tana kaiwa nan ta tashi tare da barin wajen. Can cikin ƙauyen ta nufa sai da tabbatar babu wanda yake kallonta sannan daga bisani ta haura kan gidan Inna Wuro tare da dirawa ciki da sauri ta shiga cikin ɗakinta tare da cire tufafin da ke jikinta. Sannan daga bisani ta kwanta a kan gadon karan da ke ɗakin. Jin takun tafiya na mutum ya sa ta yi saurin rufe idanuwanta yayin da tsoro da fargaba ya cika zuciyarta. Sallama riƙe da bakinta ta shigo ɗakin. Amsa sallamar Du'a ta yi ta ce, "Sannu da zuwa inna." Murmushi inna ta ce, "Yauwa ‘yata, shin na same ki lafiya?" Girgiza kai Du'a ta yi sannan ta ce, "Eh, ina lafiya ƙalau," ta faɗa bakinta na kakkarwa. Binta Inna Wuro ta yi da kallo ganin yadda gumi ke keto mata ta ko'ina sannan ta ce, "Du'a, me ya faru na ga kina gumi? Anya kina da gaskiya kuwa?" Sosa kai Du'a ta yi tare da faɗin, "Babu komai fa." Murmushi Inna Wuro ta ce, "Haba Du'a, mara gaskiya ko a ruwa yake gumi yake, don haka ki faɗa min menene." "A'a inna, da gaske nake babu komai." "Tom shikenan tunda kin ce babu komai," cewar inna. Sannan ta ƙara da faɗin, "Ni yanzu zan je na kwanta saboda gobe muna da shagali na al'adun gargajiya da za a gabatar. Don haka ba lallai ki tashi tarar da ni ba. Don ko yanzu ma daga gidan mai gari nake da ni za ake shishshirya abubuwa, kuma ina ganin kamar zan kai dare a can." Tashi Du'a ta yi sannan ta nufi inda take zaune ta ce, "Inna, shin zan iya neman wata alfarma daga wajenki?" Murmushi inna ta ce, "Ki tambaye ni ko menene, in dai ba zai fi ƙarfina ba to ni kuma zan miki." Gyara muryarta Du'a ta yi sannan ta ce, "Don Allah inna, ni ma ina so na je tunda ake shagali a ƙauyen nan. Daidai da sau ɗaya ban taɓa zuwa ba. Ki taimaka ki bar ni na je, kin ji?" Ta ƙarashe maganar hawaye na sauka kan ƙuncinta.
Take na ga fuskar Inna ta sauya daga walwala zuwa damuwa. Kallonta Inna ta ce, "Na san da cewa bai kamata a dinga barin ki a ɗaki ba, amma saboda babbar kyauta wacce za a baki shi yasa kike zama a ɗaki. Ke ba ki ga cewa ke 'yar gata ba ce? Na farko ke kaɗai kika karatun boko da islamiyya a cikin yaran ƙauyen nan. Ke kaɗai kika iya turanci. Gashi duk faɗin ƙauyen nan babu wacce ta kai ki kyau. Ki ci gaba da haƙuri har ki sami kyautar ki na doki. An ce mahaƙurci mawadaci." Girgiza kai Du'a ta yi sannan ta ce, "Ni ba na so. Na fasa yin gasar da aka saka. Ba na son kyautar dokin. Abin da nake buƙata yanzu shine ki dinga bari na ina fita, ina shiga cikin mutane. Ni ma na dinga rayuwata kamar yadda kowa yake yi." Ajiyan zuciya Inna Wuro ta yi ta ce, "Maza ki je ki kwanta." Du'a na shirin magana Inna Wuro ta dakatar da ita da faɗin, "Ba tarbiyyar da na baki ba kenan. Ban baki tarbiyyar cewa ina gayan miki abu sannan ki ƙi ji ba. Ban baki tarbiyyar da za ki bijirewa magana ta ba." Share hawayenta Du'a ta yi sannan ta ce, "Ki yi haƙuri Inna idan na ɓata miki rai. Insha Allahu ba zan sake tambayar ki komai ba." Tana kaiwa nan ta miƙe tare da shigewa ɗakin da mahaifiyarta take. Hawayen da ke shirin zubo mata Inna Wuro ta share sannan ta karkaɗe shimfiɗarta ta kwanta. Fashewa da matsanancin kuka Du'a ta yi tare da riƙe hannun mahaifiyarta ta ce, "Na san da cewa da idonki biyu na tabbata ba za ki bari a dinga bari na a ɗaki ba. Na tabbata da cewa ke za ki tausaya min. Saboda menene za a ce a koda yaushe na dinga zama a ɗaki har sai na kai shekaru 20 a duniya?" Share hawayenta ta yi da bayan hannunta sannan ta ce, "Wallahi ko menene zai faru sai na je wajen shagalin shekara da za a yi gobe." Tana kaiwa nan ta miƙe tsaye tare da shiga cikin ɗakinta. Washegari da sassafe Inna ta tafi gidan mai gari ba tare da ta ɗora karin kumallo kamar yadda ta saba ba. Ganin Inna Wuro ba ta gidan ya sa Du'a fara shirye-shirye yadda za ta fita daga gidan ba tare da kowa ya ganta ba. Ɗaukar mayafinta da ta saba ɗaurawa a fuskarta idan za ta fita ta yi. Sannan ta nannaɗe fuskarta da mayafinta ta yi rawani a kanta da wani mayafin. Sannan ta nufi tsakar gida, cikin sa'a kuwa ta tarar da babu kowa a tsakar gidan. Ganin haka ya sa ta yi saurin ficewa daga harabar gidan. Kallon hagu da dama ta yi yayin da take ganin mutanen ƙauyen na wucewa kowanne a cikinsu da shigar da ya yi. Ɓadda kama ta yi a cikinsu sannan ta jera da wasu suka ci gaba da tafiya. Gaba ɗaya babu abin da kake gani a gidan mai gari sai tarin jama'a da kayan al'adu. Gefe guda kuma ga tukunyoyi nan a jere ba iyaka, yayin da kowace tukunya akwai abin da ke cikinta. Yayin da ɓangare guda kuma ake ta kaɗe-kaɗe ana rawa. Dama al'adar ƙauyen kenan kowace shekara sai sun yi murnar zuwanta. Kallon ko'ina na gidan ta yi, can ta hango mutane a zazzaune suna rera waƙoƙin gargajiya. Zuwa ta yi dab da su sannan ta samu guri kusa da su ta zauna. Binta mutanen wajen suka yi da kallo ganin gaba ɗaya shigarta ta bambanta da na sauran ƙauyen. Gashi kuma ta rufe fuskarta ba damar mutum ya ga ko wace ce. Sosai Du'a ke farin cikin samun dama irin ta yau. Wai ashe wata rana ita ma za ta shiga gidan mai gari? Maganar da take yi kenan a cikin zuciyarta. Jin ƙarar takun kofatan doki gaba ɗaya suka yi, yayin da gaba ɗaya na ga fuskokin kowannensu ya sauya daga farin ciki zuwa damuwa. Sanye gaba ɗayan su kansu yake da rawani, kallo ɗaya za ka musu ka san kasurguman kafirai ne kuma marasa tsoron Allah. Magana ɗaya daga cikinsu ya fara yi kamar haka: "Kowa ya ba da hankalin shi nan wajen. Yanzu wata ya ƙare har an shigo wani watan amma ba ku biya haraji ba, shin yaushe ne za ku biya?" Kallon su mai gari ya ce, "Ku yi haƙuri za mu biya. Abin da ya sa kuka ga mun daɗe ba mu biya ba shi ne saboda wannan shekarar ba mu samu amfanin gona ba ne sosai shi ya sa. Amma na yi muku alƙawarin kafin wannan watan ya ƙare za mu harhaɗa gaba ɗaya mu kawo." "Ba mu san wannan zancen ba," cewar ɗaya daga cikin 'yan jejin. Sannan ya ƙara da faɗin, "Ba za mu taɓa barin wajen nan ba ba tare da kun biya haraji ba. Da ba ku samu amfanin gona ba, da ba za ku haɗa wannan abin da kuke kira shagali ba." Ƙarasawa inda suke Inna Wuro ta yi, sannan ta tsuguna cikin gwiwoyinta tare da haɗa hannayenta guri guda ta ce, "Ku ƙara haƙuri. Ba ku taɓa zuwa karɓar haraji mun hana ku ba. Tabbas abin da zai hana ba mu ba da haraji ba to babban abu ne. Muna mai roƙonku da ku yi haƙuri."
Tsugunnawa gaba ɗayan ƙauyen suka yi suka shiga ba su haƙuri, yayin da Du'a ke tsaye ta harɗe hannuwanta a ƙirji, yayin da take bin kowannensu da kallon mamaki. Kallon Du'a da ke tsaye ɗaya daga cikin mutanen jejin ya sannan ya ce, "Ke har wace ce da za ki tsaya bayan kowa yana tsugunne?" Murmushi Du'a ta yi sannan ta kalle shi ta ce, "Ba a haifi wanda zan tsugunna na ba shi haƙuri ba akan abin da na san ban aikata ba. Kuma ko da ma zan ba da haƙuri, ba zan taɓa iya ba wa ƙasurguman kafirai 'yan jeji haƙuri ba." Wani wawan dariya gaba ɗayansu 'yan jeji suka kwashe da shi, sannan wanda yake jagoransu ya kalle ta ya ce, "Menene rufe fuskan ki to? Ke 'yar wace ce a wannan ƙauyen? Shin ba a taɓa baki labarinmu ba ne? Mu kisa kawai muka sani da zub da jini. Kada ki sake ki fusata mu, idan kuwa kika fusata mu to sai mun wanke ƙauyen nan naku da jininku. Sai dai idan babu rai a jikina. In kuwa ina nan ko dabba ba ku isa ku ce za ku cutar da ita ba, balle ku yi ƙoƙarin cutar da mutum," cewar Du'a. Bin Du'a da kallo gaba ɗaya mutanen ƙauyen suka yi yayin da suke jin alamun nasara a tattare da ita. Wani mahaukacin dariya ya kwashe da shi cike da ɓacin rai ya kalle ta ya ce, "Zan nuna miki misali." Yana kaiwa nan ya ɗauki ƙafarsa na hagu tare da tura Inna Wuro ta faɗa a ƙasa. Wani razananniyar ƙara Du'a ta saki, babu ɓata lokaci macizai suka fara fitowa daga cikin ramukansu yayin da suka fara nufar gidan mai gari. Gurnani Du'a ta fara yi, babu shiri jikin shugabannin nasu ya fara kakkarwa, yayin da gefe guda jama'an ƙauyen suka miƙe tare da cunkushewa guri ɗaya, gefe guda kuma tsoro da fargaba gaba ɗaya ya baibaye zuciyoyinsu. Babu zato suka ga macizai na tunkaro inda suke, saboda yawansu ma ba za su ƙirgu ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shiga saran mutanen jeji. Ihu mutanen jejin suka shiga ƙwallawa yayin da kowanne a cikinsu ya fara gudun ceton kansa. Gudu suka dinga har suka bar gidan mai gari yayin da macizai suka bi su a baya. Murmushi Du'a ta yi sannan ta karkaɗe hannuwanta ta juya da niyyar tafiya. Daga sama ta ji muryar Inna Wuro na faɗin, "Wace ce ke?" Murmushi Du'a ta saki sannan ta ɗora hannunta a kanta ta fara kunce rawanin da ke kanta a hankali. A take gashinta wanda yake baƙi da mugun santsi da tsayi ya bayyana. Daga bisani kuma ta fara kunce mayafin da ke ɗaure a fuskarta. Daga ƙarshe ta yi nasarar kunce shi baki ɗaya. Ras gaban Inna Wuro ya faɗi. Cikin ranta ta ce, "Wannan yarinyar me take shirin janyo min ne? Me yasa kuma ta fito bayan sai na faɗa mata cewa kada ta je ko'ina?" Sosai mutanen ƙauyen ke yabon irin tsananin kyau na halittar da Du'a ke da shi, yayin da suke ganin cewa tun da suka zo duniya ba su taɓa gamuwa da mafarkin mace mai mugun jarababben kyau kamar Du'a ba. Binta suka ci gaba yi da kallo, yayin da kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Motsa leɓenta Du'a ta yi sannan ta ce, "Sunana Du'a, ni ce wadda kuka kulle a ɗaki a gidan Inna Wuro tsawon shekaru 14 kenan." Zabura gaba ɗaya suka yi yayin da gaba ɗaya tsoro da fargaba ya mamaye zuciyoyinsu. Kallonta mai gari ya ce, "Wa ya baki izinin fitowa? Me yasa kika fito bayan kin san da cewa an hana ki fitowa daidai da tsakar gida? Kin san dalilin da yasa aka ce miki kada ki kuskura ki fito ne? Ko kuwa kin san hatsarin da yake shirin tunkaro ki?" Amsa Joda ta bashi da cewa, "Ban san dalilin ku na ajiye ni a ɗaki ba. Kuma sannan ban san wace cutarwa ce ko hatsari da ke tunkaro inda nake ba, amma abu ɗaya na sani, Allah ne mai karewa. Kuma sannan ita kanta abin da kuke kira cewa da cutarwa bai isa ya tunkari inda nake ba, domin kuwa ina tattare da kariyar Ubangiji. Kuma sannan ina da yaƙinin cewa zai kare ni, ba zai bari na cutu ba." Takaici ne ya ishi Inna Wuro ta ce, "Ƙwarai kuwa Allah shi ne mai karewa, amma bayan Allah ya kare ka kai ma sai ka kare kanka. Misali ki je yaƙi sai ki ga maƙiyinki ya tunkaro inda kike da wuƙa. Shin a lokacin za ki jira Allah ya kare ki tare da kawo miki agajinsa bayan kuma kina da hannu da jikin da za ki iya kare kanki?" Murmushi Du'a ta ce, "Har yau har gobe abu ɗaya kawai zan ci gaba da maimaitawa shine Allah shi ne mai karewa." Mai gari da ke zaune kan kujerarsa ya ce, "To yanzu da kika fito me kika fito yi? Kuma sannan ta ya lokaci ɗaya kika ƙwalla ƙara macizai suka fito?" Ƙarasawa inda yake Du'a ta ce, "Na fito ne domin zuwa shagalin shekarar da kuke yi. Batun kuma macizai ban sani ba, ni ma kawai gani ne sun zo, amma ban san daga ina suke ba. Sannan kuma don Allah ina son neman wata alfarma." Ta faɗa tana mai mai da kallonta ga mutanen ƙauyen.
Muna jin ki, mecece alfarmar da kike nema, cewar mai gari. Gyara murya Du'a ta yi sannan ta ce, ina so ku bani ‘yanci na, na dawo yin rayuwa kamar kowace mace a wannan ƙauyen. Bayan nan kuma, tunda yanzu na kammala karatuna a gida, ina so ku bar ni na je birni na fara makarantar jami'a. Tunda ai kuna so na zama likita. Kuma ni ma wannan shine mafarkina, don Allah kada ku ce za ku hana ni. Ta ƙara shi magana tare da haɗa hannayenta guri guda. Ajiyan zuciya kowa ya sauke yayin da Inna Wuro ta nufa inda Du'a take tare da jan hannun ta ce, ina mai ba da haƙuri game da abin da Du'a ta aikata. Na yi alƙawarin cewa hakan ba zai ƙara sake faruwa ba. Mai gari ya kalli Inna Wuro ya ce, shikenan, za ki iya tafiya da ita. Kuma sannan kada ki ƙara barinta ta yi yunƙurin fitowa saboda a halin yanzu rayuwarta yana cikin hatsari. Maganar jami'a kuma babu inda za ki je, idan kuwa kika yi yunƙurin fita daga ƙauyen nan, to sai mun yanke miki hukunci kamar yadda dokar wannan ƙauyen ta tanadarwa waɗanda suka bar wannan ƙauyen ba tare da izini ba. Ba za mu zuba ido muna ji muna gani cutarwa ya nufi inda take ba, domin kuwa idan wani abu na cutarwa ya same ta to sai mun fi kowa shiga baƙin ciki da damuwa, saboda ita ce garkuwar da kuma jagora na wannan ƙauyen baki ɗaya. Wabce hannunta ta yi daga riƙon da Inna Wuro ta yi mata, Du'a ta yi. Sannan ta kalli mutanen ƙauyen ta ce, me yasa kuke wasa da rayuwata ne? Ku bar ni mana na sami ‘yancin kaina. Shin dama na buƙaci taimakon ku ne? Tun da nake yarinya ba ku taɓa bar ni na fita ba. Shin wannan abin da kuke min ne kuke ganin cewa kare ni kuke yi? Ko kuwa a ganin ku ba zan iya kare kaina ba ne? Duk da cewa ni ba kowa ba ce, amma ƙarfin gwiwa da rashin tsoro wanda yake tattare da ni ya fi naku baki ɗaya. Abin da kuke min sam ba za a kira shi da kariya ba, domin kuwa babu wani ɗan adam da ya isa sauya ƙaddara. Duk abin da Allah ya rubuta cewa zai faru to babu wani ɗan adam ko aljan ko kuma maye da ya isa ya canza hakan. Kuna tsoron kada wani abu ya same ni ko ya taɓa lafiyata. Amma abin da ba ku sani ba shine, idan Allah ya so ko ina cikin ɗakin ban fita ba, abin da kuke gudu kada ya faru da ni sai ku gama idan na fita abin bai same ni ba, amma sai ku ga abin ya zo har gida ya same ni. Don haka ina roƙon kowannenku da ya bar ni na tafi birni don ƙaro karatu. Duk abin da kuke gani ina yi duk don saboda ƙaruwarmu ne. Cikin ɓacin rai mai gari ya ce, Inna Wuro, maza maza ki shiga da yarinyar nan cikin gida domin raina ya soma ɓaci. Rintse idanuwanta Du'a ta yi masu kama da na mage, yayin da ta ji lokaci ɗaya ranta ya soma ɓaci. A fusace ta kalli mutanen ƙauyen sannan ta riƙe kanta da hannuwanta guda biyu, ta ƙwalla wani ƙara wanda ya sanya gaba ɗaya kowa firgita. Babu zato aka fara iska mai ƙarfi wanda gaba ɗaya ya karaɗe ƙauyen yayin da guguwa ta soma wanzuwa, hadari baƙiƙirin ya taso ya mamaye ƙauyen. Yayin da gaba ɗaya ƙauyen ya yi baƙiƙirin, ba ka iya hango mutanen da ke cikinta saboda mugun duhu da ya yi. Ganin haka da Inna Wuro ta yi ya sa ta jan hannun Du'a tare da ɗora sarƙar da ke wuyan Du'a a saitin zuciyarta. A hankali Du'a ta fara sauke numfashi yayin da ta faɗi a wajen sumammiya. A hankali a hankali garin ya fara washewa, daga ƙarshe garin ya washe baki ɗaya. Ganin yadda suka ga Du'a a kwance ya sa su firgita yayin da Malam Liman ya yi ƙarfin halin faɗin, abin da muke tsoro shi yake shirin faruwa, domin idan ba ku manta ba Malam Ali ya ce da mu kada mu bari ta riƙa fitowa har sai ta kai shekara 20 a duniya, idan kuwa ba haka ba komai zai iya faruwa. Miƙewa mai gari ya ce, wannan yarinyar tana da abin al'ajabi, domin wasu baƙon abubuwa nake gani a tattare da ita. Anya yarinyar nan mutum ce kuwa? To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwa da Macijiya. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan mai gwanjo.